الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau hutubar mu abin da take bayani akai shine game da matsayin mace ko kuma girman haƙƙin mace a musulunci. Mace tana ɗaya daga cikin halittun da Allah madaukakin sarki ya karrama su kuma ya darajanta su, ya ɗaukaka sha'aninsu, ya ba su kulawa da haƙƙoƙi irin haƙƙin da babu wani addinin da ya ba mace su kamar addinin musulunci. Duk wani addini da za ka ɗauki haƙƙoƙin da ya ba mata ko kular da ya ba mata, in ka ƙiyasta za ga yadda musulunci ya karrama mace, ya mutunta ta, ba addinin da ya mutunta mace haka. Haka babu wata doka wadda ɗan adam ya zauna ya rubuta ko ya tsara ta a matsayin kundi ko constitution da ake hukunci da shi, wanda za a ga kyawun dokokinsu kamar irin kyawun dokokin shari'o'i wanda musulunci ya shar'anta game da mace. Ko ba komai, mace 'yar adam ce. Allah madaukakin sarki ko cikin Qur'ani yana cewa: "Walaqad karramna bani Adam." Hakika mun karrama, mun mutunta, mun darajanta ɗan adam. Idan kai waiwaye a baya, a zamanin jahiliya kamin zuwan musulunci, za ga mace tana rayuwa ne cikin kaskanci da tozarci da wahala, ta yadda ta kai ma idan mutum ya aihi ya mace, to ya shiga tashin hankali. Abinda za a rinka tunani shine zai bar ta ne ta rayu, amma ya ta kaskantar da ita, ya rinka cin mutuncin ta, ya mata walakanci, ko kuma zai je ne ya binne ta da ranta kowa ya huta. Wanda wannan Allah ya ba da labarin cikin Qur'ani, yake cewa a duk lokacin da aka yi ma ɗaya daga cikin mutanen jahiliya albishirin cewa matar shi ta aihi ya mace, to za ga fuskar shi kalar da ta canza, za a gan shi cikin damuwa, yakan keɓance ya koma gehe saboda munin wai albishirin da aka yi mai matar shi ta aihi ya mace. Sai ya koma yana tunani da shawara, ita wannan yarinyar da aka aihuwa zai riƙe ta ne ya rinka walaƙaitar da ita, ko kuma zai binne ta ne? Wanda Allah madaukakin sarki ya bayyana cewa wannan abu ne wanda yake mummuna, ta'addanci ne, cin zarafin ɗan adam ne. Allah madaukakin sarki ya haramta wannan a Qur'ani, kuma ya tabbatar da cewa duk wanda ya kashe 'yar shi mace, gobe ranar tashin kiyama sai an tambaye ka me yasa ka kashe ta. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Za a zo da wannan yarinyar a yi mata tambaya: wannan uba naki da ya binne ki da rai ko ya kashe ki, wane zalunci kika yi mishi, ko wani haƙƙin shi kika danne da yasa ya miki wannan ɗanyen hukuncin? Har kafin zuwan musulunci, mace bata san wani abu cin gado ba. Idan ɗanta ko mahaifinta ko wanta ko ƙananta ko mijinta ko wani daga cikin 'yan uwanta ya mutu, to za a zo a raba gado, ba za a bata ba. Ba ma wai a bata gado ba, a ita karan kanta ana raba ta cikin dukiyar rabon gado. Shi yasa da mutum uban shi zai mutu, in ya bar mata 10 ko 15 ko 20, tun da kamin zuwan musulunci aure suke ba ƙaidi, to mutum uwar da ta aihe shi kawai yake warewa, sauran matan uban shi duk sai ya ci gadon su. In ya ga dama su zama matan shi, riƙa kwanciya da su. In ya ga dama ya ba da auren su ga wani ya karɓi sadaki. In ya ga dama ya rinka ba da su ana karuwanci da su, ana kawo mishi kuɗi. Haka aka kasance ana mu'amalantar mace. Lokacin da addinin musulunci ya zo, Allah ya ce: "Lin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun." Mata suna da kaso da rabo daga cikin abin da iyayensu suka mutu suka baro ko kuma danginsu na kusa. Kuma Allah ya haramta mutum ya auri matar uban shi da ya aihe shi. Ya ce: "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf, innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila." Kada ku sake auren matan da Iyayenku suka aura suka mutu, daga baya ku ce kuma za ku auren su. Saboda mutunta waɗannan matan, sai Allah ya ba su matsayin iyayenka, wato matar ubanka ita ma matsayin uwa take gare ka, don haka haramun ne ka aure ta. Wannan cin mutuncin da cin zarafi, haka musulunci ya isko mace ya kwato mata haƙƙinta, kuma ya wajabta cewa ko da a babin gado idan mutum ya mutu, in dai tana cikin magadan shi, komi ƙanƙantar abin da ya baro ko komi yawan abin da ya baro, to haƙƙi ne wajibi a bata kasonta. Shi yasa Allah ya ce mimma qalla minhu aw kathur, ya ce kuma nasiban mafruḍa, rabo ne yankakke wanda Allah madaukakin sarki ya hukunta cewa haƙƙi ne da za a yi bata. Haka har a yanzu da mutane suke ganin cewa a ƙarnin Bature ana ƙarni na 21, har yanzu a ƙasashen kahirai da ƙasashen Turawa ba inda ake ƙasƙantar da mace ake walaƙaita ta kamar ƙasashensu. Duk da kake ganin suke cika duniya da kuwa, su zo ƙasashen musulmai, su zo su kawo ƙungiyoyi ko su kawa ONG ONG na cewa droit de la femme, haƙƙin kare mata ko 'yancin mata ko abin da ya kama da haka. A wajensu ne mata ba su da 'yanci, can ne mata ba su da ƙima da daraja, can ne mata ba su da mutunci, ba a ƙasashen musulmai ba. Don babu wanda ya girmama mace ya ba ta haƙƙi kamar irin addinin musulunci. Abin da zai bayyana gare ka kawai shi ne, kahirai kullum suna ƙoƙarin yaƙar musulmai ne da musulunci. Yana bakanta musu rai su ga yadda musulmai suke tattalin matansu, kuma suke kiyaye haƙƙinsu, kuma suke mutunta su, kuma suke ɗaukar ɗawainiyarsu. Wannan ɗin ne bai musu ba, suna son sai sun hiddo mata daga gidajensu, sun zo sun yi cunkoso da maza, sun yi damtse-damtse da maza, da sunan cewa wai ba a nan ga girmamar da mace ko ba a nan ga mutunta mace. Idan ka duba a addinin musulunci, in ka ɗauka babin ibada da babin bautar Allah da babin addini, babu wanda ya yi wani tsakanin mace da namiji sai wanda ya wani shi tsoron Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum. A wajen Allah mafi karamci da daraja shine wanda ya wani jin tsoron Allah. Idan a addini da ibada mace tana gabanka har ta samu matsayi da daraja a wajen Allah, to kai kuma baka da wannan, to wannan matar ta hika a wajen Allah. Da haka babin addini ko a babin ibada, namiji bai yi mace ba, mace ba ta yi namiji ba. Wanda zai yi ɗaya daga cikinsu shine wanda ya yi ɗaya bauta ma Allah, ya yi kiyaye dokokin Allah. Ƙa'idar da Allah ya bayar a cikin Qur'ani yake cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna aljanna. Wanda duk ya aikata aiki kyaukyawa kuma ya yi imani, ya aikata aiki nagari, namiji ne ko mace, Allah ya ce to waɗannan su ne masu shiga gidan aljanna, kuma za a rinka ciyar da su arzikin gidan aljanna ba tare da hisabi ba ko iyaka. Haka idan ka kalli alaƙar mace da namiji a Ƙur'ani da kuma hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka ɗauki alaƙar mace da namiji a musulunci gaba ɗaya, za ga duk inda mace ta samu kanta to akwai matsayi da musulunci yake mata. Idan tana uwa, akwai kallon da musulunci yake mata. Idan tana matarka, akwai kallon da musulunci yake mata. Idan tana ƴa, akwai matsayin da ake bata. Idan tana ƙauna ko ya, akwai matsayin da ake bata. A lokacin da mace take matarka, duk abin da ya shafi ɗawainiyar rayuwarta gaba ɗaya to ya rataye ne akan ka matsayinka na miji. Saboda ne, kamar yadda muka sha bayani, kamar a musulunci ba inda Allah ya baiwa mace damar ta ciyar da kanta, ballantar ma ta ciyar da wani. Duk rayuwar mace a tsarin dokokin musulunci ko ina kawai sai dai a barta ta huta, duk bukatunta a yi mata. Idan tana ƴa a wajen babanta, cinta, shanta, inda za ta zauna, tuwon da za ta saka, kula da iliminta, kula da lahiyarta, gaba ɗaya nauyin ya rataye kan uba har zuwa ran da zai kai ta gidan miji. Idan ya kai ta gidan miji, duk wannan nauyin na ci da sha da wurin zama da abinci da abun sha da tuwa da sutura da magani da kula da iliminta da lahiyarta, Gaba ɗaya kuma za a ɗauko a ɗora ma namiji ya zama a matsayin nauyi. Idan miji ya mutu ya baro ta tana da 'ya'ya, to yanzu kuma nauyinta ya koma kan 'ya'yanta sai ta bar duniya. Da haka musulunci ba inda ma aka ce mace ta ɗora ma kanta ciyar da kanta, ballantana a yi zancen ta ciyar da wani. Don musulunci yana kallon ƙasƙanci ne ga mace a bar ta sai ta je ta yi aiki ta samo abin da za ta ci. Wannan a musulunci ƙasƙanci ne ga mace. Mace ta yi kima, tana da darajar da ta wuce a ce ta je ta yi aikin ƙarfi ko ta je ta shiga maza ko ta yi wahala don ta samu abin da za ta ci ko abin da za ta sha. Wa inna ma mace asali takan zauna ne a gida, duk sauran ɗawainiyarta za a rinka biya mata waɗannan bukatun. Da shi yasa idan kana mishinta a ɓangaren mu'amala, Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kai mu'amala da matarka, zamantakewa da alkhairi da kyautatawa da ainihin daɗaɗawa. Kuma yadda kake da haƙƙi a kanta, haka ita ma take da haƙƙi a kanka. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Yadda kake da haƙƙi akan matarka, ita ma tana da haƙƙi da take binka, duk da naka haƙƙi ya yi girma. Amma a musulunce duk wanda ya auri mace tana bin shi ɗaya ɗaya bayan ɗaya na haƙƙoƙi, sai haƙƙoƙi guda 15. Idan kana da mata huɗu, waɗannan haƙƙoƙin guda 60 sun rataye a wuyanka. Idan biyu gare ka, 30 sun hauka, wanda wajibi ne ka tsaya ka kula da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya ba da ma'auni da ake auna mutane da shi. Ya ce idan kuna so ku san mutumin kirki, shine mutumin kirki a wajen iyalin shi. Wato in ana so a gane namiji namiji ne, in ana so a gane kai mutumin kirki ne, to ma'aunin da annabi ya bayar alaihi salatu wassalam shine a auna ka a gidanka. Idan kai mutumin ƙwarai ne a wurin matarka ko matanka, to kai mutumin ƙwarai ne a wajen Allah. Wannan duk saboda me? Saboda mutunta mace, har aka ba ta damar da ita ake gane nagartarka ko kuma rashin nagartarka. Daga cikin hudubobi da wa'azi da wasiya na ƙarshe-ƙarshe da annabi alaihi salatu wassalam yana jama musulmi kunne, ya ce istausu bin nisa'i khaira, na muku wasiya ta alheri game da mata, ku rinka kula da su, ku ba su haƙoƙinsu, ku mutunta su. Yace fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah. Duk wanda aka baiwa aure a cikin ku, an ba shi ita ne da zimma da amana ta Allah madaukakin sarki. Shi yasa tun wajen daurin auren ake cewa an baka ita, amma an baka ita a bisa kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren ciyarwa da ɗaukar ɗawainiya yake cewa kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqul. Ya ishi mutum zunubi ka tozarta ciyar da wanda ya waje baka ciyar da shi. Matarka tozarci ne gare ka a ce an waye gari baka ɗaukar ɗawainiyarta ko cinta ko shanta, ko in ba ta da lahiya ita ke makanta magani, ko ita ke biyan kuɗin wuta ko kuɗin ruwa, ko ita ke biyan kuɗin haya. Musulunci duk bai da wannan ba. Kai hatta kai inda musulunci ya wajabta ma miji dole farilla ya kiyaye mutuncin matar shi. Wajen tsare mutuncin matarka, ko da za ta kai ka rasa ranka, musulunci ya ɗora ba dole kai wannan. Allah ya tsare, da ɓarawo zai duro gidanka ko kuma 'yan fashi su duro gidanka, ɗaya daga cikinsu ya ce zai ma matarka fyaɗe, to a musulunce sai dai ka mutu, amma ba zai taɓa ta ba. Wanda daraja ake so a ba mace sama da haka, wanda dalilin ta an yadda ka ba da ranka don tsare mutuncinta? Wani yanzu yana mutane kuwa cikin gidajen rediyo ko kuma da sunan ƙungiyoyi cewa wai droit de la femme, droit de l'enfant, droit de l'homme, droit de kaza. Ku je inda babu droit din femme, ku neme ta a can. Amma a ƙasashen musulmai ba inda ake mutunta mata a duniya kamar ƙasashen musulmai. Ka je ka auna idan baka sani ba. Annabi alaihi salatu wassalam har ta kai inda yake cewa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Wanda duk ya mutu yana ba iyalin shi kariya, to ya mutu shahidi. An zo ana so a yi ma yarka fyaɗe ko matarka ko iyalanka, sai kai tsaitsayin da ka har aka kashe ka a nan, annabi ya ce to kai mutuwar shahada. Kaga ashe daga cikin ƙofofin samun shahada akwai dalilin mutuwa saboda mace, wanda musulunci ne mutunta mata ya ba su wannan matsayi. Haka idan mace ta zamanto uwa gare ka, to nan ƙarshen magana ne, saboda ita uwa Matsayinta da darajarta da ƙimarta wani abu ne wanda ba za ka iya ƙididdige shi ba, sai dai ka yi iyakacin ƙoƙarin ka mutu shi ke ka wuce. Amma ba da za a yi a ce a yau ka yi wani abin da ka iya biyan uwar da ta aihe ka, ba za ka iya ba. Shi yasa wani daga cikin sahabbai ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a duniyar nan wane ne mutumin da ya fi cancanta in kula da shi sama da kowa, in ba shi kulawa sama da kowa, in kyautata mai sama da kowa, in yi kyaukyawar mu'amala shi sama da kowa? Annabi ya ce shi ne mahaifiyarka. Ya ce Annabi, bayan ita sai wa? Ya ce har yanzu dai ita. Ya ce bayan ita kuma wa? Ya ce har yanzu dai ita. A karo na uku ko na huɗu sannan Annabi ya ce uba. Tare da cewa uba yana da daraja, namiji ne, amma idan aka zo ana zancen uwa da uba, haƙƙin uwa a musulunci ya yi girma sama da haƙƙin uba. Sai da aka baiwa mace haƙƙi ɗaya ɗaya so biyu ko so uku sannan aka kawo zancen uba. Kenan wa zai ce muna a nan an walaƙaitar da mace? Bal an girmama mace ne, ta yadda kai da uban yaro, kai da uban yaro ta hika cancantar shi ta ɓangaren girmamawa da kyautatawa sama da kai. Ta yi dubulan ka ko ta ma yi triplan ka. Saboda me? Saboda mutunta mace da ainihin girmama ta. Haka idan mace ta zama ma ƙauna ko ɗiya, idan ta zama ɗiyarka, to kaga tun da abin da shafi tuwanta, cinta, shanta, duk wani abin da ake kira buƙata ta ɗan adam, ta rayuwa, ta zamantakewa, to a wuyanka Allah ya dora. Haka idan kana da ƙauna ko kana da ya wadda take ƙarƙashinka, nauyin ta, ɗawainiyarta da komai ya rataya a wuyanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar, yake cewa duk wanda yake da 'ya'ya mata guda biyu ko yake da 'yan uwa mata guda biyu ya kula da su, to ya ce da ni da shi a haka muke gidan aljanna. Sai Annabi ya nuna in yatsun shi guda. A wata riwayar Annabi ya ce duk wanda yake da 'ya'ya mata guda uku ko kuma 'yan uwa mata guda uku ko yake da 'ya'ya mata guda biyu ko yake da 'ya'ya mata guda uku, ya kyautata zamantakewa da su kuma ya ji tsoron Allah a wajen kula da su, ya ba su tarbiyya, ya ciyar da su, ya ɗauki ɗawainiyarsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum baya da wani sakamako sai gidan aljanna. Haka kai ba wai tana ‘yarka ko ƙaunarka ba, mace ko da ‘yar uwar mahaifiyarka ce, to matsayinta a wajenka a musulunce kamar irin matsayin uwa ne. Manzo Allah ya ce alkhalatu bi manzilatil um, ‘yar uwar mahaifiyarka, wato ƙaunar mamanka ko yarta, matsayinta matsayin uwa ne a wajenka. Shi yasa lokacin da Ali bin Abi Talib da Ja'far ibn Abi Talib suka yi jayayya ga da Zaid, Al-Abbas ya rasu ya baro ishi, sai kowa yana ta shi zai riƙe yarinya. Wannan ya ce ai a'a, babanta wan babana ne. Wannan ya ce a'a, babanta ɗan uwana ne. Annabi duka sai ya hana su. Ya ce ina ƙauna uwar yarinya ko ya uwar yarinya? Sai aka ce ga, sai aka ce to a ba ta rikonta, alkhalatu bi manzilati um, yar uwar uwa ita da uwa duk abu ne. Da haka sai ya zamanto yar uwar uwan nan ta Ja'far ibn Abi Talib shi yake aure da ita. Da wannan sai ya zamanto musulunci ya mutunta mace, ya girma saboda duk yadda kake tsammani. Dama Allah madaukakin sarki ya ga a Qur'ani a suratul Nisa. Kaga wannan ma wata girmamawa ce da Allah ya wa mata. Sura sukutun da guda akwai Qur'ani, suratul Nisa, surar mata. Amma duk Qur'ani bayan ka ce suratul Rijal, babu surar maza. Kun babu wata sura guda ɗaya wadda za ka samu wadda za a ce wannan surar maza kawai ta shafa banda mata. Haka kuma za ka samu sura a Ƙur'ani wadda aka sanya mata sunan mace, Suratu Maryam. Daga cikin surori mafi daɗin karantawa a Ƙur'ani, Suratu Maryam tana cikinsu. Amma Allah ya gaskiya da ya gaya a Suratul Nisa: wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu maylan 'azima. Allah yana so ya karɓi tuban ku, yana son ku gyaru, ku zama mutanen kirki, amma mutanen banza masu bin sha'awa suna son ku karkace ku bar hanyar Allah. Su ne 'yan kuwa game da haƙƙin mata, 'yancin mata. Kai ka ce in ka zo a ƙasashenmu kana aza danna mata ne ake ana yanka su. Idan ka zo nan ƙasashenmu da ke makwabta wanda ba ƙasashen musulmai ba, Wallahi in ka gansu za ka san da ana mutunta mata a ƙasashen. Za a ga mace, mace ita ke dako a katalen, mata na da sharshanta da ido na na ga wannan, ba labari ya bani. Yadda za ka shiga a kasuwa nan, ka ga namiji na wahala, yana zuwa yana dako saboda ya samo abin da zai zo ya ciyar da iyali. Su can matan ne ke dako. In akwai inda ya kamata a je a neman mata haƙƙi, irin waɗannan ƙasashe ne, ba irin ƙasashen mu ba. Kuma dan an rena mata, a tsawon shekara sai a hidda rana guda ce Journée de la femme. Ita femme cikin shekaru, cikin shekara, sama da kwana 300 da ke cikin shekara, kwana guda rak shine ranar mace. Duk shekara in ta kewayo sai a ce a tara. Kuma abin da ake sokawa ko ake saɗaɗawa a shigar da shi cikin musulmai rashin wannan, za ka isko ababe ne na ɓanna da lalaci. Yanzu wani zane na nan yana yawo da sunan shi ne ake so aiki da shi a ranar Droit de la femme, mata su ɗaura. Me yake rubuce a zanen? Na daga cikin abin da ke rubuce wai ba a aihuwar mace, daga baya ne take zama mace. Me ma'anar wannan magana? Kamar wai mace ba ta zo duniya a matsayin mace ba, daga baya ne take yardan makanta ta zamanto mace. Wato so ake a ce kamar mace ita ce ke kaskantar da kanta ta zama mace, amma asali ba mace Allah ya halicce ta ba. Wannan wani irin tunani ne? Wani irin hankali ke irin wannan magana? Alhali ta ɓangaren halitta da ɓangaren ginin jiki ba a kwatanta mace da namiji. Wannan ko mutum ya so ko ya ƙi, ya sa akwai bambancin halitta tsakanin mace da namiji. Asalin halittar mata, daga namiji ne aka ciro wani ɓangare aka halicci mace. Shine awaza, haƙarƙari na Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Gare shi aka cira aka halicci Hauwa, nan aka fara samun mace 'yar Adam. Wadda gare shi aka ɗibi kaɗan aka yi mace, yaya za ta zama ɗaya da shi a halitta? Ba za su mutuwa ɗaya ba. Idan mata sun cika masallacin nan, in ka shiga musu kaɗan gare duk za su watsi. Ko sun kai mutum ɗaya. Da kyar guda guda da kake samu cikinsu wadda za su iya jimirin ɗaukar a ce ga ta cikin ɗaki da kaɗan, za ka ta hito a guje, tana iya yada zane saboda kaɗangare. Wannan ce za ta ce in ba ta rena kanta ta ce ita da namiji abu ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Kowa da inda Allah ya aje shi. Shi yasa Allah ya ja hankalin mata a Qur'ani, ya ce, "Wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd." Kada mata ku guraci ababe na fifiko da Allah yake sa tsakaninku da maza. Akwai ababen da maza kawai Allah ya yi masu, bai ma mata ba. Akwai ababen da mata kawai Allah ya yi ma, bai ma maza ba. To mace kada ta guraci abin da aka yi ne, aka bai wa namiji na falala, ta ji cewa dan mi maza aka ba su kaza. Abin da ya sa, saboda galibi mata an yi samu a wajen su suna so su kamanta kansu da me? Da maza. Shi kam namiji in kaga yana burin ya zama mace, ai ƙarshen tambaɗa ke. To waɗannan feminist ɗin a yau sun cika duniya da kuwa. Suna nan suna da tara mata a zuwa ce akwai séminaire, ko a ce akwai taro na wayewar, akwai haɗuwa tattauna haƙƙin mata. In aka zo ana bayanin haƙƙin, sai kaga shirme ne ake, ba zancen haƙƙi ba ne. Kuma da yawa daga cikin feminist ɗin nan, musamman mata daga cikinsu, za ka samu blessé de guerre. Kamar sun yi auren wani namiji ne ya taɓa gallaza musu. To tun da wani ya sake ta ko wani ya musguna mata, to yanzu duk maza haushi suke bata. Ke ma da kike gidan aurenki, wadda ta kashe aure ta kasa zama, ko aurenta ya mutu, mijinta ya ci amanarta, ko ita ta zama mutumiyar banza, mijin ya sake ta, wannan ce za ta rinka gidanki ga yadda za ki zama aure, ga haƙƙinki da sauransu. Idan namiji ya maka laifi, to ki sauke haushinki kan namijin da ya ci amanarki. Amma ba a hukunta maza gaba ɗai saboda wai wani namiji ya ci mutuncin wata mata, to sai a ɗauko dokar a aza kan maza gaba ɗai. Ko kuwa in kai namiji ne, wata mace ta wahalar da kai, ta azabtar da kai, sai ka ce duk mata mutanen banza ne. Lalala, ka kuka da ruwan da suka dake ka. Idan mijinki mutunan banza ne, to ba lalle ba ne duk maza mutanen banza ne. Idan matar da ka aura a da mutumiyar banza ce, ba lalle ba ne a ce duk matar da suka rage mutanen banza ne. Galibi abin da suke nufi da haƙƙi, in ka ji bature na kuwar 'yancin ɗan adam, shi abin da yake so a cire ma duk wata giya, a sake ka, kai duk abin da kake so. Ba cikin wannan ne suke tallata mace ta auri mace ba?
Ƙarƙashin wannan ƙa'idar, ƙarƙashin 'yanci namiji ya auri namiji, ƙarƙashin wannan ne. Sannan wani lokaci za ka zo ka isko akwai matan da ba su da komai sai su ta critiquer maza, aibata maza. Za ka samu a jami'o'i ko kuma a SGG ko a cikin muhawara ko a waɗansu ƙungiyoyi, za ka samu matan da ba su da komai sai aibata maza. Su ne za ka yi su ta saka mata a kai cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, namiji ba ya da amana, ba a mai da miji uba, ba a dogaro ga miji. Duk su ne ke cika mata da wannan hayaniya. Da haka duk wanda ce miki wai ke da namiji halittar ku da tsarin rayuwar ku ɗaya ne, wallahi ta bata miki lokaci. Allah ya bambanta, ko kin so ko kin ki akwai bambanci. Shi yasa a ɓangaren jagoranci mace ba ta jagorancin namiji. Da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne jagororin mata. A dokar musulunci mace ba ta minista, mace ba ta zama alƙali, mace ba ta zama préfet ko maire, mace ba ta zama a ba ta shugaban ƙasa. Musulunci babu wannan. Saboda jagoranci harka ce ta zarunta. Mi kake tsammani idan shugaban ƙasar ku mace ce, tana can tana naƙuda, rikici ya taso a ƙasa, ka za a yi? Ko président tana can tana biki, nan kuma ana so ta ja ƙasa. Allah ya yi ababen ne daban-daban. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ji labari an naɗa wata mace ta zama shugaba a ƙasarsu, ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk mutanen da suka baiwa mace jagoranci to ba za su taɓa cin nasara a rayuwarsu ba. Da haka babin jagoranci ko alƙalanci a ce justice ce amma mace ke hukunci, musulunci bai da wannan. Tunani ne na bature, kuma ba don walaƙaita mace ba. Shi musulunci gani yake ƙasƙanci ne a ce mace ta zo ta zauna, ƙatti sun yi faɗa, ta zauna wai za ta yi musu hukunci. Wannan ba darajar ta yi wannan. Namiji shi ya saba da hayaniya da rigima da shirme da komai, a kawo gaban shi a watsi. Akwai wadda ƙara za a kama ta, maimakon ta sa sai ta washe da kuka. Akwai rigimar da mace ba ta yi warware ta. Jagoranci ko kuma ana son me? Ana son mace ita ma ta sa tenue. Kaga wai mace wai ta waye ne, ita wai garde ce, ta sa tenue, an zo aza mata kyamara, tana mata huɗuba. Wannan aiki bai hana ta kula da gida. Ƙarya kike, ba gaskiya ba ne. Mace Allah bai yi ki dan ki zama mai yaƙi ba. Allah bai yi ki dan ki zama soja ba. Duk macen da ke irin waɗannan ayyukan san da haramun take nufi wallahi. Harakar yaƙi haraka ce ta maza, ki bar su a tura su, in sun mutu ki ta kaba ki ida ki auri wani. Amma a ce ke za ki je ki yaƙi, la, musulunci bai da wannan. Wannan kuma duk yaƙi ne da tura suke yaƙar musulmai, har ta kai inda yau da yawa daga cikin musulmai ya ce musu mace ba ta jagoranci, mamaki yake. Inda abun zai baka mamaki, za ga mace tana kuwa a ce tana so ta zan minista ko tana so a ba ta zan ita ce shugaban ƙasa, amma ɗanta da ta aihuwa in ta ji a gidan shi matar shi na mulki, kuma sai ta je wajen malamai ta ce mai addu'a. Ɗanta da ta aihuwa in ta ji matar shi na mulkin shi, cewa za ta yi ya lalace, ya yi mata addu'a, ko ta ce an yi mai miya an shanye shi. Saboda me? Ta san bai kamata ba mai mace ta sha namiji, amma a haka ɗin take so ta zan ministry kuma. Wanda ba ta yadda ɗanta guda ‘yar uwarta mace ta sha shi ba, amma so take a ba da gudan ƙasa mace ta sha. Maza suna ina da mace za ta sha ƙasa? Maza suna ina da za a ce mace ta ce député? Maza suna ina? Waɗannan duka yaƙuna ne na tura. Sannan ku lura da wani, duk ƙasar da ake so a rusa, to mace ake raba da aikinta. Daman rukunnan gyaran ƙasa ababe ne guda uku: shugabanni na gari, malamai masu ilmantarwa, mata masu tarbiyya. In aka ce mata a hiddo su, su hito daga gida, su yi gogayya da maza, in a ina ne, in an sa namiji biyar, to a kama mace ɗaya. Yadda maza suka hito aiki, haka ake so duk mata su hito. To yayin mu za su yi tarbiyya? Shi yasa ku duba a shekarun baya, duk wanda za a gani ya zan professor a da, ko kuma ya zan dokta a da, galibinsu za ga uwayensu ba su ma yi école ba, su san boko ba, su san wani abu. Amma uwayen suka iya musu tarbiyya har aka wayi gari suka zama doktoci. Amma yau za ga mace da licence ko maîtrise ko tana da doctorat, amma ɗanta ɗan ƙwaya ne. Saboda me? In sahiya ya yi, miji ya yi gabas, ita ma ta yi yamma. Ɗanta ba ya da mai bashi tarbiyya, cikin gari nan yake samun tarbiyya. Kamin ta ankara ɗan ya lalace. Shi yasa musulunci ya ce mace ki zauna gida, ki riƙe gidan. Wa qarna fi buyutikunna Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Musulunci ce mata yi ku zauna gida, cin shan ɗawainiyar ku za a ɗauke mu, kuma kula da 'ya'ya, ku ba su tarbiyya. Aya ce a suratul Nisa. In dai musulmi kake ko musulma, to wannan doka ce da Allah, ba ni ne na kirkiro ta ba yanzu. Aya ce a cikin Qur'ani a suratul Ahzab. Lambar ayar ma in kana so ka je ka karanta ayar 33, ka zagin Allah ce mata su zauna gida. Ba yi mace dan ta shiga kasuwa ba, ko dan ta je service, ko dan ta yi aiki, ba a halicci mace saboda wannan. Mace babban biro ɗinta shine gida. Amma ya waye gari 'ya'yanka da ka aihuwa, matarka ba ta yi musu tarbiyya, sai ka ɗauko 'yar aiki. To ka aure aikin man ka huta. Me ya fa'idar ta? Ba ta wurin wani. Kaskanci ya kai ga mace, son duniya ya kai ga mace, bature ya lalata miki hankali, ki kai inda ɗanki da kike shayarwa saboda aiki sai kin tatsa nonon ki kin sa cikin biberon. Yaro ɗan kwana 40 ko ɗan wata 2 sai a bar shi gida, ta tatsa nono ta zuba mai a biberon saboda me? Wai za ta je aiki. Alhali mishin tana ci da yana shayar da ita. Mi aka sa mata a hankali? Maza ba su da amana, ba a dogaro gare su. Alhali mazan ba su da amana, babanki ya riƙe mamaki haka yake. Me yasa shi bai ci amanar mahaifi ba? Ko uwar da ta aihe ki ta bata waye ba, ke ce kika waye yanzu. Haka abin da suke so ga mata yana daga ciki, mata su yi to su nuna tsiraicinsu. Yanzu wannan zanen da nake magana yanzu, in ka kalle za ka hoton mace da aka ƙirjin daga hili yake. Wannan shine yanci a wurinsu. Mace ta hito tsirara, ta nuna jikinta, in ta ga dama ta yi pornography, in ta ga dama ta yi talla, in ta ga dama ta yi rawa cikin maza, in ta ga dama ta cire tufa ta yi yawo. Wannan shine yancin mata a wurinsu, shine kawai, ba wani abu. Alhali a hankalce duk abin da yake mai kima, mai daraja, to ba a bayyana shi, ɓoye shi ake. Dukkan munan da muke girmama kuɗi, ba wanda za ka zo tsakiyar gidan shi ka isko asusun kuɗin shi a tsakiyar gida. Duk abu mai kima ɓoye shi ake. Shi yasa mata har gidan aljanna sai da Allah ya siffanta su da sutura, ya ce ka annahunna baydun maknun. Matan gidan aljanna in ka gan zaka ce kwai ne wanda an kiyaye shi, hannu bai kai gare shi. Saboda me? Mace sutura ita ce mace. Duk wanda zai kira ke ce ki yada hijabi, kai mutunta mace ma fa a musulunci ya kai inda saboda girman mace, balaguro ma in za ta yi dole kai sai ka raka ta. Yanzu da yawan ba haka muke ba, mutum ma zai za ta shi daga nan har Tilbe, kawai abin da zai zo tasha ya saka ta, ya ce to sauka lafiya. Kaga baka mutunta ta ba. In mutuntawa ne na shari'a, haƙƙi na shari'a, matarka duk inda za ta yi balaguro sai ka raka ta kai, ko ka samo wani muharramin ta ya raka ta. Saboda me? Balaguro wahala ce. A cikin balaguro ana buƙatar mataimaki, ana buƙatar tsaro, da haka sai an sa miji tare da ita. Ba wai yadda waɗansu ke fassara abin cewa wai ba a yarda da ita, a mutunta ta ne. Kai baka ga shugabanni da ake mutunta su ba, duk da suke tafiya akwai security tare da su. Saboda me? Saboda tsaro. To mace ta yi shugaban ƙasa buƙatar tsaro, saboda 'yar adam ce mai tsada, kuma akwai masu kwaɗayinta. Yanzu akwai wanda cikin balaguron nan tana ita kaɗai, to kawai ya ga abin harauta. To saboda wannan musulunci yasa sai ta zamanto tana da muharrami idan za ta yi balaguro. Da haka dai wannan a takaitan takaicawa, lokaci ya ƙure. Ya sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa.